Aminci Allah tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shari kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Cikin wannan saƙo za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Faransa ta bayyana cewa har yanzu bata yarda da juyin mulkin da aka yi a ƙasar ta Nijar ba. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa gwamnatin ƙasar Faransa ta bayyana cewa har yanzu ita bata san wani shugaban ƙasa da yake mulki a ƙasar ta Nijar ba in banda Muhammadu Bazoum. Tana nufin kenan ita har yanzu bata san da wani juyin mulki da aka yi a ƙasar ta Nijar ba. Inda mutane suke cewa ya kamata dai ƙasar Nijar ta tsaya ta nutsu, ta su tsaya su sasanta kansu domin su mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum. Inda mutane a gefe guda suke cewa ya kamata dai a ce dai sun mayar da wannan shugaban ƙasar tasu Muhammadu Bazoum domin ci gaba da al'amuran yau da kullum da kawo taimako a ƙasar. Inda gwamnatin ƙasar Faransa ita dai an san ko a ina ita ce ta raini wannan ƙasa ta Nijar, inda ta bayyana cewa ita har yanzu dai bata san wani wai an yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar ba. Inda bayan biyo bayan wannan al'amari da ya fita, wannan saƙo na ƙasar Faransa wacce ta ce ita har yanzu bata yadda da wai wani an yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar ba. Biyo bayan wannan al'amari kuma sai shugaban sojojin ƙasar ta Nijar wanda ya janyo wannan juyin mulki ya fito ya magana a kai, ya ce shi babu wata babbar ƙasa da ya sani ko ƙasar Faransa wacce za ta dakatar da shi a kan wannan juyin mulki. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin ci gaban wannan rahoto.